Ma'ana ran alkiyama su ga an kamo wani an yi da shi hanyar wuta, to sun san ba su a cikin wannan lissafi. Allah ka sa mana ciki. Wa qala fi hadisi qudsi, Allah ya faɗa a cikin hadisi qudsi, ya ce man adali waliyan, wanda i gaba da waliyina, faqad azantuhu bil harbi, to ne masa shela da yaki, za mu buga yaki tsakaninmu da shi. Wasallim alayhi, Allah kai salati kai gaisuwa ga manzon Allah, wa alaihim da alayansa, tasliman kasiran, gaisuwa mai yawa. To annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce ko, wanda ya min salati idan a kusa da ni yake yi min gaisuwa ina ji, idan a wani guri yake Allah zai kawo min wannan gaisuwar. Ana ji ko? Ashe kaga cewa ala kai gaban annabi wannan akwai shi kenan ko? Tun daga shi hadisi ya taba ubuligtu wa man salla alayya na'iman na'iyan, wanda ya min salati ko ya min taslimi na'iyan a nesa, ubuligtu za a isa mun. Waye mai isarwar? Allah ne. So haka ba wani abu ba ne ba, kawai nema ake a kore annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatan al'umma. Kuma wa ya ballahu, Allah ba zai yarda ai haka ba, domin addinin Allah a haɗe yake da wato manzon Allah. Yayin da ƙasar manzon Allah, to sai ka fita daga addinin baki ɗaya. Allah ka kiyaye mu. Amma badu, fa yaqul al-abd al-faqir al-muttar ila rahmat mawlahu Abu Bakar bin Muhammad al-Sani bin Ahmad Khadim Shifa bi ta'rif qul Mustafa al-mawlud fi hadha al-atai. To ga abin da yake cewa faqad amarani ashiyahi, ita shehune na sun umarce ni wa asatizi. Wannan malam Aminu sallah shi gyara wannan gurin da na sa wa asatizati, sai ce a sa wa asatizi yayi daidai da abin da ke cikin ta'alimul muta'allimi. Wa man la yasauni mukhalafatu, da wayanda saba musu ba zai zama to yayi na samu dama haka ba. Yayi mun umarni an taki da fi hadhihi kararis ba'd aqaid wahabiyya, cewa ne nakadi a cikin wayannan takaddun da za a rubuta shashin aqidun wahabiyawa, hadahumullah, Allah ya shirye su. To wannan shine abin da ake buƙata, kada kullun ya zamanto hadafinka raddi, ƙure, faɗan maganganu. A kai burin Allah ya tarawa annabi jama'arsa, domin wato kowa wa kullum min rasulillahi multamisu, kowa ce ake cewa na annabi ne shi. Mu yanzu ga muna cewa na manzon Allah ne mu, har muna kariya ga sha'anin manzon Allah. Su ma kuma suna cewa sai abin da annabi ya ce kadai za a yi, ko ba haka ba ne ba? Haka za mu yi ta jin irin wayannan abubuwan. To ashe kowa ta manzon Allah yi da manzon Allah yake dogara, amma hanyoyin ne suka bambanta. Ina fatan gani. Saboda haka kullum zafin ba shi ba ne, nemi shiriya. Allah ya shiryar da wani idan kana ganin sa akan bata yake, ya fi ma zaman lafiya, ya kuma abu a ita rikice rikice ko wani abu makamancin haka. Wato ba isin wannan rubutu, ina iya tunawa wata rana mun yi karatu a wajen karatun Ashfa, muka kawo maganar da za mu ga yan izala da sun fara, amma yanzu ma an daina. Da yan izala ba an fara cewa an za a shiga makabarta sai an cire takalmi ba, ko? Da an fara sai an cire takalmi, amma yanzu da kansu ba faɗa ba komai, kaya ma ta ishe ka. Tunda ba ya ce maka addini ne wannan abu, komai sai an tsaya an kalle shi, ba wai kawai sababbin mutane su zo da sababbin fahimta shikenan sarena duk magabata, sannan kuma a ce haka al'amari yake ba. Abin da ya faru a wannan lokacin, akwai hadisi babu shakka wanda annabi sallallahu ya shiga cikin makabarta, ya kalli wani mutum ya sa takalmi mai sambatsi, shi ne sahibu sibtiya taini. Sai annabi sallallahu sai kalle ce, ya sahibu sibtiya taini, ya kai ma abotan wayannan takalma guda biyu alqihima au kama qala sallallahu, cire su. To sai suka ce to wannan hadisi ya tabbatar da cewa ashe takalmi ba a shiga da shi makabarta. Wato irin nan ya kamata jama'a su dinga tunani, ba fa kowane hadisi ka gani ko kowace aya ka gani kawai za ka zo ka ce ga hukunci akai, ko da baka samu magabatan ka akai ba, i bincike. To ni ko me yasa na ga shehunan mu ba sa amfani da wannan hadisin? Me yasa na ga shehunan mu ba a amfani da wannan umarnin? Kai bincike, nemi malamai, tambaye su. Bayan ka yi tambaya, inin kaya cikin littattafai za ka samo dalilin da yasa aka yi wannan al'amarin. To amma kawai sai mutum ya wayi gari kawai ai ya isa, ya iya larabci, ya je ya samu littafi ya karanta, shikenan kawai ya fi ƙarfin Maliku, ya fi ƙarfin Shafi'i, ya fi ba ma zancen sa'annin malaman zamanin sa yake magana ba. To wannan shine babban kuskure. Saboda haka shi wannan hadisi tun malaman baya ma sun yi magana akan sa. Daga cikin manyan malaman da suke magana akan sa akwai Ibn Hazm. Nan ba Ibn Hazm ne masa raddi ba? To shi Ibn Hazm shi yayi wa masu wannan aqida raddi.
Yace to ai da annabi ya ce ya sai masirti ya tayi ya kai ma abocin takalma guda biyu sambatse alqihi ma cire su. Yace na farko dai wannan qadiyatu ainin ne, domin annabi ya yi takhsisin ya sahiba sibti ya tayi ya ma abocin takalma guda biyu, ashe hukuncin iyakan sai tsaya. Ana ji ko? In ji Ibn Hazm. Sannan ce to kuma har ila yau ai abin da zai ƙara tabbatar mana da cewa ana shiga makabarta da takalmi, ga hadisi nan ƙarara cikin Sahih Bukhari, wanda hadisin nan gashi muna yawan karanta shi, cewa har idan mutum ya zo rasuwa, a idan mutum ya zo mutane sun juya ko wa innahu la yasma'u qara'ani alihim ko daqqani alihim, yana jin diddiken takalman su. To ashe kaga ashe ana shiga makabarta da takalmi kenan. Kaga wannan hadisin ya tabbatar da cewa ashe wancan ba ma'anarsa kenan ba, na cewa duk inda aka zo aka samu ta makabarta a ce takalmi a shiga. Ina fatan gano wannan magana. Ah, to jama'a mu gano wannan abu. Yau in har an ce a shiga da makabarta ba takalmi, ai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da har zamanin baya ana shiga masallatai da takalmi, ana yin sallar takalmi, ko ba yi? Saboda me? Saboda masallatan a wannan lokacin ya suke masallatai ne wanda suke mutarrabai, an gane ko? Turbaya ce a cikin masallacin. To tunda akwai turbaya a masallaci, in ka shigo masallaci takalminka kai sallarka, sallah ta yi, babu rikici a cikinsa. Saboda haka shi kaga idan mutum ya zo masallaci ya yi sallah da takalminsa ya yi, to ai aula a ce kar a shiga masallaci da takalmi ko da mutarrabi ne, domin dai mun san makabarta kullum mutarraba ce, ko ba haka ba? Dan ba wata makabarta da ce ai tayil ne a ciki sai an je za a fasa, eh babu wannan. Saboda haka shi kaga ashe aula a ce a shigo masallaci ba takalmi. To sai aka ce ba a yi haka ba, to ya za a ce makabarta ce a shige ta, wato a shige ta babu takalmi. To shi sa malamai tuntun sun yi magana akan cewa duk da cewar wannan magana ta Ibn Hazm din za a iya kawo warwararta, tunda misali idan aka faɗi hukunci, ana ji ko a cikin usul da muka yi magana yanzu na cewa qadiyatu ainin ce, idan aka faɗi hukunci in dai an kawo sifa, to wannan sifar tadullu alal umum. An fahimta? Misali kamar da ya ce ya sahiba sulti ya ni, to in dai irin wannan mai takalmin ya zo, to shi ma sai a umarci da ya cire. Tunda misali kamar faɗin Allah, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Ai kaga innal abrara lafi na'imin libirrihim, saboda me? Al abrara wannan ishtiqaqin sunan ya tabbatar da birru ake magana. Wa innal fujjara lafi jahim shi ma lifujurihim, saboda me? Ishtiqaqin sunan ya tabbatar da haka. Ina fatan gani. Saboda haka a shi kaga sahiba su sai da shi ake magana kawai, ba wai kowane dan adam da ya zo masa makabarta ya ce takalminsa ba. To wannan kenan. To a wannan shine abin da malam ya bayar, ya ce to lalle ai naqadi. Daga cikin wayannan malamai akwai malam Sammani, Allah ya kara masa lafiya, Sammani Makwarari, Allah ya kara masa lafiya. Yana daga cikin wayanda suka ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen cewa da ba da shawarar ai wannan rubutu, kuma har alhamdulillah ya zama rubutun ya zama ya tabbata. Wa ruddu alaiha, sannan ne raddi akan ita wannan aqidin na wahabiyanci bi hujajin damiga, da hujjoji wayanda suke wato masu wato ga yawa jini na wuce kenan ko, wa adillatin sabita, da dalilai wanda suke tabbatattu, naqalan anil kitabi was sunna, ana mai nakaltowa daga Qur'ani da hadisan manzon Allah, wa aqwalil ulama'i sunna, da kuma zantukan malaman sunna a salaf salih wanda suke salaf nagari. To fa qumtu bimtisali ma amaruni bihi, sai na tsaya da wato dan kwatanta abin da suka yi min umarni da shi, li'anna isharatuhum hukumun, domin isharar su hukunci ne. In dai kana zaune da malamanka suka ce ga yadda za a yi, to hukunci suka yi kawai, aiwatarwa za ka yi. Wada'atuhum li gunmun, sannan kuma bai su gare ni wato wannan ganima ce. To shikenan sai ne wannan ba'ada an istakhartu Allah subhanahu wataala, bayan na istihara kama amarna nabiyur rahama wa hadhihi umma sallallahu alaihi wasallam, irin yadda manzo Allah ya umarni. Idan lokacin da zaka yi wani aiki to sai ka istihara, yin abin shi yafi ko barin sa. Wasu magabatan ma har bayan sun yi ma sai su ƙara yin istihara, Allah in bayyana shi cikin al'umma ko in bar shi. Akwai ma wanda suka yi rubuce rubuce ma sun binne shi ba. Eh, to wa ba da istihara, bayan yin istihara nan ta bayyana, sai bayyana gare ni Allah ta'alifa hada tanbihat, cewa ai talibin wayannan fadakawar wa taqayyidi fil waraqat, sana'a Daure ta a cikin takarda, ma'ana ya zama an rubuta ta. Asbal yawma min ad-daruri, yau ya zama wajibi a irin wannan zamanin namu. La'annahu, domin sha'anin da lamarin, idza sakata sautul haqqi, idan sautin gaskiya i kawai, wa sara sautul batil huwa al-masmu'u, ya zamanto sauti na ƙarya shi ake ji, min jullin nawahi, daga ko ina, mafi yawan gurare, to wajaba, ya zama wajibi an yabri al-aqlama al-ulama, ya zama wajibi malamai su wato fiƙi alƙalmin su. Wa ilman bi annani lastu minhum, to amma duk da cewa ni bana cikin malamai fi hadha zaman, a cikin wannan zamani alladhi kunna na'ishu fi, wanda muke rayuwa cikin sa, bal bari ma law sunnibtu ma asgar talamizi, da za a ce an irga ni tare da ƙananan ɗalibai, lakanat min al-manqabati al-azima, da sai zamanto wata daraja ce mai girma indi a gurina, allati tafuqul hasar, wadda ta wuce iyaka. Ma anna hadhihi tasmiya, tare cewa ita wannan ambato tilmiz, ɗalibi, wato dan maka tilmizi ko ɗalibi ko Ustaz, la yahbizuha kasirun min ash-shabab al-yawma, samawarin mu da yawa ba sa buƙatar irin wannan a yau. Bal akbaru himamihim, mafi girman abin da suke buƙata fiye da azmina a wannan zamani, hiya alqabu alhaj, ko shine lakaban a cewa na Alhaji ne, aw doktor, aw ma ila zalika. Wa zakartu nafsi, sai ne wa kaina muzakara bima kila, da abin da malamai suka faɗa fi man allafa kalimataini, a cikin wanda ya wallafa zance guda biyu, kalma guda biyu kawai, zaidun zaidun qa'imun kawai, in dai kai ka wallafa ta, aw na zama baitan, ko ya tsara baiti ɗaya, au baiti ko baiti biyu. Domin me za ka sha challenge kala kala ko bayan naka yau ko yanzu ma ba na ji an fara masa yanzu din ba, ko na ji ma wani wai sunan littafin ma an yi kuskure, wai an ce qawasimul ummatul muhammadiyya min alqawasimul wahabiyya. To shi da ya tashi kwabar abin nan nasa, sai ce ai dole sai dai a ce qawasimul ummatul muhammadiyya min qawasimul wahabiyya. Sai ce to wannan ai gwaranci kenan. Yanzu a bisa larabcinsa shi mai wannan magana, kaga sai a ce alqur'anu karimun, kaga ce alqur'anul karimu kenan ko yawwa. Wannan shirme ne. Ya kamata mutane su fara kafafun su nasu su fara tsayawa tukunna kafin a fara rikici ko za a yi wani abu makamancin irin wannan. Allah ya sa mu dace. To malam ya ce fa innaka idza katabta walau sadrayn, in ka rubuta koda sadara biyu ne, wa azhartahu malal wujudi, ka fitar da ita zuwa ga mutane, fi alam tabaqat, wato ya zama ya shiga alam din bugu. Fa inna mu'alliman nahwu, to malamin nahwu, an gane ko nan wajen, wato da an ce fa inna nahawiyya ya wadatar, an gane ko? Amma da yake kun san ana ɗan rarrafe a lokacin, aka ce fa inna mu'alliman nahawi, amma da an ce fa inna nahawiyya ya wadatar. Malamin nahawu ya bahasu, zai yi bincike, halika tarakta khada min fi majalihi, shin kai wani kuskure a ɓangaren sa? Kawai jira zai ina wajen rafa ka sa mata fata, ina wajen kisra ka sa mata dauri, an gane ko? To wa alimu sarf, shi kuma nan ma sa ce wa sarfiyu, ina fatan gane abin da ya kamata ya zama kenan. Shi kuma malamin sarfu ya ba su sai ya bincike fil kalimat, a cikin kalmomi, ya ce wai tun yaya kalmomin nan, ta ina aka tsago wannan kalmar da sauransu. Wa alimul ishtiqaq, shi kuma malamin da yake malamin ilmin ishtiqaqi, ya ba su fil ishtiqaqi sahih wa ghair sahih, zai bincika wanne ne aka ishtiqaqi ingantacce, wanne kuma aka yi shi wanda yake sakimi. Sannan wa muallimul mantiqi, malamin mantiki kuma ya ba su sai bincike, hal ataita min alqabaya bima yashfil galil, shin qadiyoyin da ake zuwa, akwai qadiya saliba, akwai qadiya mujaba, shin wacce ka zo da ita wadda ta warkas, ka zo da mai warkarwa amla ko baka zo da ita ba? Wa kayfa al mawdu' wal mahmul, ya mawdu'i ya mahmuli. Wa kalimatuka allati sadarta, sannan wa'annan kalmomin da ka rubuta, hal hiya min ash-shakl al-awwali aw ath-thani aw ath-thalith aw ar-rabi? Akwai al-ashkal al-arba, an gane ko? Wannan duka yana wajen malaman digi. Saboda shi ma zai bincike wai wani irin shakali ne a cikin jawaban naka. Wa ayyu nau'in wa darbin, wani nau'i ne, wani ribi ne a cikin jawaban naka. Sannan wa malamin tauhidi, shi kuma malamin tauhidi abin da zai bincike ya tare su kale aqwalaka, kawai zan tukan zai kalla hal hiya mukaffiratun amla, akwai kalmar da ka faɗa ma ka kafarta ko babu? Shi binciken sa kawai zai kenan. Wa ma ila zalika, da abin da ya kamata irin wannan. Ma'ana duk lokacin da dan adam zai yi rubutu, ana ji ko, kuma ya fito da shi cikin mutane, mutane su duba, babu shakka sai ya yi takatsantsan. Shi sa idan zaman ka lafiya, Ka ɗauka baka iya ba, miƙawa waɗanda suka iya su duba ma. An gane ko? Kanka damu da cewa a yin na kai malami zai daɗe za a kanka wannan je kai ka zauna ka haƙura, kai ɗalibi ne har zuwa lokacin da kuma za a sami kai ma ya zama ka an fara kama kana duba. Ina fatan gane. Yanzu gashi wallahi ni ban taɓa lura da wannan abu, amma sai yanzu gashi. Amma a nan wajen nake gaya mana cewa fa inna mu'alliman nahwi, wannan babu gwaranci larabci daga jin larabcin na Hausa ne, annahawiyya ya kamata ya zama. Ina fatan gane. Yawwa. To falamma azamtu ala hadha ta'lif, yayin da na nufin rubuta wannan littafi, tawakkaltu ala Allah, sai na dogara ga Allah, wa sammaitu bi awasim al-ummah al-muhammadiyya min al-qawasim al-wahabiyya. Shi wannan littafin ai da ma ina da ran da muka gabatar da program a gidan Freedom Radio wajen mutumin ko GM ne ko, mun yi magana a gurin cewar shi wannan suna kafin wannan littafi ni dai na san littattafai guda biyu magabata na baya can. Akwai a littafin Al'awasim min al-Qawasim na Ibn al-Arabi al-Maliki, an gane ko, wanda a cikin sa ya kawo, mun ɗauko zantuka ma da yawa a cikin littafin nan, mun kawo shi a cikin nan, haka a cikin rakawa mun kawo da yawa Al-Awasim min al-Qawasim. Sannan kuma akwai Al-Awasim wal Qawasim fi Zabbi an Sunnati Abdul Qasim, shi kuma nan na wato Ibn al-Wazir, shi ma wannan akwai shi a littafin. Wayannan sunan littafai guda biyu da na sani masu irin wannan suna. Shi sa mu yanzu da muka zo sai muka kira namu da Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya. An gane ko? Yawwa, wato shi Awasimul Ummatul Muhammadiyya wato kiyayuwa ta al'umman manzon Allah daga me? Alqawasim, halakoki da ake samu da tashin hankali da musifu nawa na wahabiyya. Warattabtuhu ala nahwi tali, sannan kuma na jera ta amsa wannan tsarin ga abubuwan da ke cikin littafin gashi. Abu na farko, itiqadul ummatul muhammadiyya salafan wa khalafan, ma'ana itiqadin al'umman manzon Allah tun a baya da kuma bayan wato khalaf wanda suka mai gurbi. Sannan abu na biyu, tarihul wahabiyya wa juzuriha wa tadawwuruha fil madi wal hadir. Shi kuma a cikin bayani na biyu za mu kawo tarihin wahabiyanci da kuma rassansa da ya samu. A kaga wani ko izala ta namu ta Najeriya ai reshe shi ta wahabiyanci. Ina fatan gani. To za mu ji su da rassansu da kuma tadawurin su, ci gaba da suka samu a ba a da da kuma yanzu. Sai kuma abu na uku shine qawasimut tauhid. Sai kuma qasima ta tauhidi. Wata ta fusulin idda wanda a ƙarshen sa akwai fasalai masu yawa. Wanda a cikin tauhidin nan mun san an ce yanzu kalmar shahada ya take, za mu ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko? To wayannan abubuwan sai mun yi magana akan su muhimmai. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. To sai kuma abu na huɗu shine alqawasim fi masail mutafarriqa, wanda shine zai zo a cikin juz'i na biyu insha Allah. Sai kuma khatima, nasallallahu husnaha. To wallahi as'alu, Allah kadai nake roko an yanfa bil ummatul muhammadiyya, ya amfanar da al'umman manzon Allah da wannan littafi, wa ya jama'u bi shamla wahdatul muslimin, sannan kuma ya tattaro watsewar wato ya tattaro haduwar musulmai da wannan littafi, hatta ya kunu yadan wahidatan, har su zamanto hannu ɗaya alaman siwa Hausa wanda ba su ba. Wa as'alu subhanahu, ina roƙon Allah madaukakin sarki an ya afsimana min az-zalal, kiyaye mu da kaskanci, wa yuwaffiqna li salil qawl wal amal, ya kuma datar da mu da kyawawan ayyuka da kuma ayyuka bai da kuma zantuka. Summa innani, sannan cewa ni altamisu min ulil ilmi wal basirati, ina nema daga mabuta ilimi da kuma basira, wal albab da masu hankali, ina neman me al'uzra, si hanzari, bisa babi ma qad yaqau min at-taqsir fi hadha al-kararis, saboda sabon abin da zai iya afkuwa na daga takaitawa a cikin wayannan takaddu, wa an yanzuru bi ainin riba was sawabi, sannan su dubi aikin nan da idan yadda da kuma katari. Kasa akwai abin da a shi ido kala biyu ne, akwai idan yadda, akwai idan kiyayya. Idan yadda ko me ya samu ana ji ko? Idan ya ga alheri dama shi ke buƙata, in ya ga kishi haka to sai ya ta kawo hanzari. Ina fatan gani. Amma idan rashin yadda shi kuma dama ba zancen ganin alheri. Eh, ta wani mutum wai a ko a kasuwa ne an ji wannan CD, wannan Rabiu Usman Baba Yana karanto nasaba ta manzon Allah. Ana cewa ibn wani, ibn wani, shi dan wani ne, shi dan wani ne. To shi kuma ina jin ko hasara ta matsa masa, sai ce oho, shi ma ji yayi. Ah, to kai ka je ka ji mana kai ma. Wai shi ma ji yayi. To ake masa ka je ka ji. To ka gani? To saboda a lokacin da wato yake yin magana sai zama an sami a takaitawa ko wani abu makamancin irin wannan. To Allah ya samu dace. Saboda haka ba ma kana min naqasin kammalu, abin da ya zama to na tawaya, su wa'annan wato ulul albabi wan nuha ɗin nan su cika shi. Wa ma kana min khada'in, abin da ya zama to na kuskure kuma aslahu su gyara shi. Fa kallama ya khlusu kitabun, fa kallama ya khlusu kitabun min al-atharati, ya karanta ƙwarai littafi ya zama to ya zama ya wato ya keɓanta ya kuma ya tsantsanta daga tubatubai ko wal hafawat da kusakurai. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin, sai ya tabbata bisa shugabanmu kuma jagoranmu annabi Muhammadu, wa alihi da alayansa, wa sahabi wa sallam da sahabbansa, kuma ya tsira da aminci zuwa gare su. To ina ganin za mu tsaya, an dai samu muqaddima yau, so in Allah ya kai mu kuma sai mu shiga cikin karatu yadda ya kamata. Yau shine karatu na farko kenan ko? To yau ina da wani dan tsokaci, amma na ga ba mu da lasfikar nan, ba mu da huta, ko mu bari sai goben Allah ya kai mu. Ma zan tuka wanda suke muhimmai ne. Eh, duk da haka mu bari sai gobe a samu abin tar. Ko me gani? Injin ya ki tsayawa. Sai goben Allah ya kai mu. Allah ya kai mu gobe sai mu abin nan. Muna da ɗan tsokaci gobe kaɗan, amma dai ba za yi ba yanzu. A mun ji. Sai Allah ya kai mu gobe sai mu yi magana. To bismillah. Eh.
Hadisan da ake kafa hujja da shi, wanda wani mutumin da ake cewa Sayyidina Usman ya ce Sayyidina Abubakar ya je ya kashe shi yana sallah.
Na'am. Na'am.
Sayyidina Abubakar bai iya wannan ba, sai Sayyidina Umar, sannan Sayyidina Ali, sannan Sayyidina Ali ya je wannan waye wannan mutum, kuma wannan mutumin menene matsayinsa?
To, oke, shi ne tambayar? Ba ma ita kenan ba? To, mu je dai.
Ɗayan abin da ya faru shekaran jiya, dan an kashe rayuka sama da mutum bakwai kan wannan tambaya ta biyu a can Kogi State.
Na'am. Na'am. Kogi State.
Musamman ɗazu aka yi kira na da rana, shine suka ce in je in same ka ma tambaya, duk abin da ka faɗa ban dawo maka da amsa.
Na'am.
Saboda haka almajirai, akwai waɗansu daga cikin mabiyan Abdul Jabbar, kuma 'yan shi'a ne da in suka bayyana, suke ta ba da fatawa, ake ta rigima, aka kashe mutane da yawa shekaran jiya.
Na'am. Na'am. Eh, to kisan wai nan ne me ya faru?
Yawa abubuwa ne, abubuwan da suke faruwa.
Na'am.
Tambaya da aka ce ma shine Sayyidatuna Fatima da Sayyidina Ali da Sayyidina Alhassan da Hussein,
Mm. Na'am.
ina ne kabarinsu, a ina aka binne su, kuma me dalilin da yasa ba a binne su a Madina ba? Wanda abubuwa su ne dai abubuwan da suke
Kan wannan mutum ne aka kashe mutum nawa?
To tambayar shi ne su wanda aka kashe ta ce ba a binne su ba ne, ko an binne su, ko babu su, ko kuma an yi su ko ba a yi su ba, akan me za a kashe su? Me ne rigima, me ne ka rigima ciki?
Wallahi da yake ba a gaba na aka yi ba, amma
To ala ayi halin dai, a shi maganar wancan mutumin na farko malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce shi ne Harkusu ɗan Buhari Tamimi, tun wannan wanda ya zo yi wa annabar tambayan nan. An ce shi ne domin an ce saurayi ne mai iya sallah, mai iya sallah da sauransu. Aka turo ya zo yi, aka bincika kuma sai na Abubakar ya ce to ai annabi ya hana mu kashe mai sallah ko? Ya koma ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce Sayyidina Umar ya to, Sayyidina Umar yana zuwa ya ce ah, to sai mutumin nan ya riga ya sujjada ma. Ya ce to ai gashi annabi ya ce a karam ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusancin bawa ga Allah shine lokacin da ya sujjada. To yanzu na kashe mai sujjada. Sai to ai ko ban koma ba, kadar ja man huwa khairun minni, wanda ya ya koma sayyidina Abubakar. Saboda ka ya dawo. Sai na ce to ya Rasulullahi ni zan yi, to je ka. Ya ku tafi, yana zuwa sai samu watan mutumin nan ya yi da sallah ya tafi sa. To shine annabi ya gaya masa cewa Ya ce ya Rasulullahi, na je ban same shi, amma da na same shi ba ruwan sallarsa, yadda kace a kashe shi na kashe. Sai to da ka kashe shi, to da ɗaya mutum biyu ba su saɓani ba a cikin addini. To shi hadisin akwai maganganu da yawa kansa. Magana farko, wasu ma suna cewa hadisin ma bai inganta ba, bari har ya zama dalili. Ka gane? Yawwa. Sannan abu na biyu, ai Sayyidina Ali ya kashe shi dai wannan mutumin a bisa kaulin Harqus dan Zuhair Tamimi ne. Yawwa, saboda da aka zo na Harawan, yaƙin nan da aka yi na bayan an yi Siffin, bayan an yi Jamal an yi Siffin, ai yanzu an yaƙin Hawarija ko? Shine waƙa ta Harura, to shine na Harwan, shine yaƙin Hawarij. To wannan yaƙin da aka yi, Sayyidina Ali ya daga shi sama ya kuma kashe shi a wurin, sahabbai duk sun gani baki ɗaya. Saboda haka shi wannan mutumin dai mafi ƙarfin ruwaya sun tabbatar da cewa shine dai wannan mutum. Yawwa, Harqusu dan Buhair at-Tamimi. Yau shi aka kashe. Yau su kuma maganar kabari, a ba wanda ya ce ba abin ne su a Madina ba, ka gane? Yawwa, tunda ka san kowanne akwai inda shi sai dan Hassan ai kaga maka yake, kuma ai an binne shi. Ba wai sai na Hussein ne ake ta magana akan cewa an binne gangar jikinsa a wani guri da wani guri ko? Yawwa, maganar wannan abin da ya faru na Kuf ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, kuma an faɗi da abubuwa suke. Eh, saboda haka wannan waƙiya da aka yi ta Karbala'a ita ce ta faru, aka yi abubuwan da ya faru. Eh, zance ne ai mun karanta shi wata rana nan ko? Eh, zance ne wanda yake marar daɗi. To amma dai ala ayi halin shi Sayyidina Hassan ba kamar na Sayyidina Husaini ba. Yawwa, akan dai su biyu ake magana ko? Yawwa. Da Sayyidina Fadima. Eh, to Sayyidina da ai kaga shi ya binne ta ma ko? Su nawa ne suka binne ta? To ala ayi halin dai wannan ni ban ga abin tada hankali da za a yi rikici akai ba. Eh.
Tsakanin su ne a Shi'a suke da
Ko da su da wasu ne?
Su ne.
Ai shi'a ne da ɗan ɗariƙa, har kafirai ma, har arna kuma sun shigo cikin lamarin.
Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi.
Sai ɗaya tambayar ko?
Shi sai na Alhassan kabarin sai na Makka ke.
A'a, ai shi a wato bar dai za mu sake karatu ko zuwa goben Allah ya kai mu, sai mu abujura da abubuwan sun yi bayani yadda ya kamata. Insha Allah. Malam. Yanzu ya tsaya? Ba tabbas. Man da ya kare ne ko me? Muna da 'yan magana ta minti 10, za a iya yiwuwa mu ci gaba yi? Eh? To akwai abin da yake faruwa na tun daga azumi, kowa ya sani an samu tattauna abubuwa muhimmai wanda asalinsa wanda ya janyo wannan musifa wani mutum ne a Bauchi, Dr. Idris ko wanda ake masa laƙabi da Dr. Jaki. To wannan mutum babu shakka ko ba komai ka san cewar irin wayannan mutane wato wanzuwarsu ma a cikin da'ira ta malamai akwai matsala ƙwarai da gaske. To kowa ya san irin zantukan da ya yi da Maulidin Manzon Allah. Lokacin maulidi shine mai cewa gwara kaza da Maulidin Manzon Allah. Kuma abin takaici ba fa haihuwar babansa ko haihuwar wani kakansa ba, a haihuwar Annabi Muhammad yake cewa gwara kaza da wannan abu. Sannan kuma bayan kura ta kai ta lafa, kaga a wannan lokacin dama Allah ya faɗa ko wa inna shayadina la yuhuna ila awliya'ihim liyujadilukum. Shidanu suna yin wahayi zuwa waliyansu dan su dinga gogayya suna jayayya da mutane. Saboda haka suka zo suka yi wannan ya zo yayi wannan al'amarin nasa, ya ci gaba da abubuwansa don ya shagaltar da mutane a wajen wannan watan maulidin. A haƙura da faɗar sifofin manzon Allah, halayen manzon Allah da sifofin al'amuransa, a dawo yi masa raddi. Aka zo azumin nan, farko farkon azumi, ya fito da wannan magana ta sa shani'iya, mummunan magana. Wanda wannan magana babu shakka nauyinta yana da girma ta hanyoyi da yawa. Mun faɗa ba wai sake maimaita za a yi ba. Tunda wannan idan kana neman ta dalilin ta kai tsaye ga ta nan aubari aminhu ko a cikin ashfa gashi nan mun karanta. Duk wanda ya ce shi ba shi ba annabi ko baya neman wani abu nasa ko wani abu makamancin irin wannan. An gane ko? To wannan ba wata magana, kowa ya san hukuncin meye wanda yi wannan aiki.
Ina ta mamakin mutane da yawa ƙwarai da gaske a cikin wayannan ƙabiyoyin da suka faru. To yanzu shi wannan ya gama nasa, aka zo Baffa Hotor shi ma ya zo ya nasa, da shi da abokin burminsa suka yi, wanda suka yi nasu ya mafi na shi wancan Dakta Jakin, wanda duka idan mutum ya bi ka'idoji, tunda musamman su wayannan alhamdulillah ga su har yan izala ma suna faɗa yanzu cewar sun yadda idan wancan kuskure yi, shi wannan ba kuskure suka yi, domin sun zauna ne kawai saboda cin mutunci su yi wannan abu. Shi ko wancan sun ce karatu ne biyo ta gurin ya yi haka. To amma sa haka su yanzu wayannan ka duba irin abin da ke faruwa tsakaninsu. To mu yanzu abin da muke so na farko dai, wato watan gariya da ake mana da Annabi Muhammad yayi yawa, ya isa, bai kamata ba yawa a wannan abin ba. Muna musulmai, amma a ce ba mu da abin saɓani sai akan Annabi Muhammad, to akwai matsala ƙwarai da gaske. To kuma ana nan ana nan akwai Malam Nasir Ado Musa wanda yake a Bauchi, ɗaya daga cikin gwarazan da suke ƙoƙari a cikin wannan tafiya na raddi ga wayannan shubuhohi. Shi yana cikin irin wannan raddodin, shi ma sai aka samu su baka daga bakinsa. Ya zo yana fassara bayanin Shehu a cikin diwani na cewa fama waladar rahmanu wa hawa ubaiduhu, yana cewa Allah bai haihu ba, fa huwa ubaiduhu, manzon Allah shine babban bawan Allah. Domin ubaidu ko da ta zo da tasgiri, to ma'anarta girmamawa ga annabi. Jama'a kan mu manta sau nawa nan za mu karanta bal huwa nabiyyun ummiyun, mu ce annabi ne babban malami. Ina fatan gane, duk lokacin da zaka faɗa annabi girmama shi kake yi. Ko da yanzu misali wannan tasgirin da ya zo a larabci, ai akwai ma'anarsa na ishfaqi, akwai ma'anarsa na tasgirin, akwai ma'anarsa na tafkhim, fakhamawa, girmamawa. Ga sunan ma'anonin guda biyar mai alfiya ya kawo su. To abin da ba shau yake nufi kenan, manzon Allah mai girma ne. A cikin bayan Allah babu sama da manzon Allah. Wannan shine aqidar kowa. Wannan shine aqidar musulmin ƙwarai, cewa babu wani sama da Annabi Muhammadu a ta halittu duka baki ɗaya. Kuma wannan a nan za mu gane, duk da cewa kan mu shiga wani karatun kuma daban. Ai ba a cikin littafin nan na awasin mun yi babi ba na magana cewa annabi shine fiyayyen halitta, afdalul khalq. Ka san akwai masu inkarin a cikin wahabiyawa. Albani bai yadda cewa annabi shine afdalul khalq ba. Albani ya rubuta a cikin at-tawassul anwa'uhu wa ahkamuhu cewa bai yadda annabi ne Muhammad fiyayyen halitta ba. Ya ce ba shi ba ne, ba shi ba, sai an kawo nassi na aya ingantacciya, aya sarihiya, ma'ana wadda babu naqadi, babu wani ba ijma'i a cikin ta. Sannan sai ko aka hadisi sahihi akan wannan magana. Sannan kuma ya ƙara maimaitawa a cikin sahiharsa a can cikin ƙarshen hadisin nan, hadisi na 3344, Albani ya kawo wannan magana na cewa Annabi Ibrahim shine gaba ba manzon Allah ba. Sannan ya kawo a cikin wani littafin sai mun kawo misalansa a cikin littafin Raqau, inda yake cewa a hadisin nan ma da ake magana na Harqus dan Bayar Tamimi, wanda yake cewa ya qulna min qawli khairil bariyya, suna faɗa cewa daga faɗin khairul bariyya manzon Allah shine khairul bariyya, fiyayyen talikai. Albani ya ce sam sam wannan ruwaya ta khairul bariyya ma ruwayatun munkara wa in ja'at min sahih Bukhari. Wannan Albani yake faɗa wannan magana. Amma aqidan mu kowa ya san mu aqidan mu annabi shine fiyayyen halitta baki a cikin bayan Allah ba sama da Annabi Muhammadu. To wannan shine ma'anar. To shi Malam Nasir Ado Musa da ya zo sai ya subil da baka, sai ya fassara ubaiduhu da tasgirin nan, wanda wannan babu shakka wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Amma su ji da kyau masu wannan magana, ba sakin harshe Nasir Ado Musa ya ga manzon Allah ba. Saboda mu gane jama'a, shi ba sakin harshe a fili bai ba. An gane ko? Za kuma fito da dalilai akan wannan magana. Ma Nasir Ado a lokacin da yake cewa fa huwa ubaidu, ya kawo ma'anarsa ya fassara da Hausa. A fa gane a mahallin me yake? A mahallin raddi ga waɗanda suka yi batanci ga annabi. To ai wannan in ka ce haka, sannan kuma a ciki fa wanda zai ji kasa din zai ji bayan ya ce fa huwa ubaiduhu, Sai kuma ya ce manzon Allah shine ƙarami a cikin, wato shine, wato ya faɗi wannan magana, sai ke cewa da Allah ya so da yayi wani bawan da ya fi manzon Allah, amma Allah ba zai yi wanda ya fi Annabi Muhammad ba. Kaga a nan wajen a maganar ma Nasir Ado Musa, idan an ɗauko ta za ga ai akwai tanakudi in an bi zahirin zancensa. Zancensa na ƙarshe ya goge magana ta farko, ko maganar farko ta goge maganar ƙarshe, tanakudi kenan. An gane ko? To babu shakka ma Nasir Ado Musa ya yi kuskure a nan, kuma alhamdulillah ya fito ya ce ya yadda ya yi kuskure a wannan magana, ya kuma janye wannan magana tasa. To shi ko shi wancan Dr. Jakin, da a ce lokacin da ya fito yi wannan magana, jama'a da aka dinga babatin cewa ya yi mummunan magana kan manzon Allah, da ya fito ya ce na yi kuskure na janye, magana ta wuce ba. Amma shi jumudin da yi, ai shi yana nan aƙidarsa ce akan haka. To wannan shi yasa dole hukunci ya kansa. To wannan ɓangaren shi wannan mutum kenan. Sai ɓangare na biyu, ɓangaren mutanen ɗan tamore. Su yan tamore su suna cewa yau tunda ga na Bauchi yayi, ga Baffa Hotoro yayi, ga Nasir Ado shi ma yayi. Saboda haka yadda aka yanke wa ubangidansu hukuncin kisa, su ma wa'annan sai an yanke musu hukuncin kisa, saboda su mahaukata ne, ba san me suke yi ba. Ai ku gane, shi ɗan tamore bambancinsa da wa'annan ma duka ai a bazance ke a fili. Ɗan tamore fa lafuzan da igaya wa annabi Muhammadu ba a taɓa samun fakakiran zamanin annabi sun gaya wa annabi. Ya kamata mutane su hankalin su dawo jikinsu. Lafuzan da ya gaya wa annabi Muhammad, lafuzza da suka fito daga bakinsa, kuma aka nemi yanzu ni sa gayan wannan magana, na gaya wa ɗan tamore ya tuba a raddin da muka yi masa a nan, bai tuba ba. Da muka je muƙabala, ni na tashi ni kadai cikin masu muƙabala, na ce fito ka tuba, bai tuba ba. Nan ya ce min shi a baki da baki sai da gaya masa ka tuba, ya ce ba zai tuba ba. To ka gaya min yadda za a yi mutum, ya ake so a yi? Saka abinsa ya bambanta da wa'annan. Shi yanzu wannan gashi ya yi su da baka ya fito ya tuba. Dr. Jaki hukuncinsa yana nan, domin yana nan akan bakansa bai janye ba. Amma ma Nasir Ado kwata-kwata baya alaka da irin su baki ɗaya. Wannan shine insafi da adalci. Amma dan tamore lafuzan da ya gaya manzon Allah na mugwayen alkaba'in kabirori, kuma ya ɗauko su jingina zuwa ga Annabi Muhammadu, wannan abin aya fili yake. Amma wannan ita ce alfaltatu sharida wadda alƙali yake faɗa cewa wannan babu hukuncin wani abu akanta, sai dai kawai ta'dibi da makamancin irin wannan. Yawwa, ta'dibi ta'ziri, wannan shine hukuncin da yake akwai. Amma zancen a ce za a kama mutum da hukuncin sakin harshe ga manzon Allah bayan a lokacin da yake naƙadi ga masu sakin harshe ga manzon Allah, an gane ko? Dan wani ya iya ce mun to ai shi ma dan tamore yana da awar shi ma naƙadi yake yi ga su Buhari da suka gaya wa annabi magana. Za ce to ai da mahaukata kake magana kenan, ka nemo masu hankali ku magana da su. In ba ka wautar da hankalin mai ji ba, yau shekarar Buhari nawa da rasuwa? In ka ɗauko tun 250 da wajen shida da su suka rasu baki ɗaya da Musulun, in ka to baya, ma'ana har 250, aka zo 350, shekara 100, 450, 550, 650, 750, 850, 950, 1050, 1150, shekara nawa? Duk sama da shekara 1000 ba a gano Buhari ya yi barna ba, sai yanzu wani ɗan tamore wanda bai bi iyayensa ba shi zai gano cewa Buhari ya yi barna. Wannan kai mahaukacin ina ne? Wannan shi ya zauna yi abin da iwa manzon Allah. Wannan ba wata magana, abu a fili ki. Wanda duk ya gaya wa ake wane ya ce da annabi kaza, aka je aka bincika aka ga wanan nan bai faɗa ba, domin yanzu da muka tsatse shi, fito ka nuna mana gurin mana. Yayin da baka fito ka nuna ba, ya tabbata kai ka faɗa kenan. Aka je kotu ka shekara guda ana tambaye ka faɗi ka ina gurin yake, babu. Sai ba wata magana, wannan kai ga annabi Muhammad kawai, ba wata magana. Saboda ba zai yi daidai da ma Nasir Ado wanda yayi abin sa ya fito ya ce ya janye ba, kuma kowa ya san a wani irin muhalli ya faɗi wannan magana. Jama'a, wai ba an yi Abba Jega ba kwanan nan? Abbas Jega, Abbas Jega magana ya faɗa akan sha'anin manzon Allah, auren na Khadija da manzon Allah. Ya faɗi maganganu munana a wannan gurin, amma daga baya dan izala ne ya fito ya ce jama'a na yi kuskure, babu dan adam da baya kuskure. Bai kima idan mutane ba, idan da kansa yake faɗa wannan kuskure ne, kuma dama annabi ya faɗa, wato babu dan adam da ya wuce wannan kuskure.
Haba dan adam, rufiya an ummati al-khada wa nisyan wa masukul. To kaga al-khada wa nisyan da aka ɗauke al'ummata, ma'ana ismul khadai wa ismul nisyan shi aka ɗauke, tunda al-khada da nisyan suna tabbatuwa a cikin dan adam. Saboda haka shi kaga ba za su haɗu ba kwata kwata. Ma Nasar Ado da bai tuba ba, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kusanci ba ko me muke da shi sai masa raddi. Da bai tuba ba sai masa raddi. Saboda haka ba wata magana ma Nasar Ado ba da alaka da wayannan mutane baki da wanda ku yi jumudi akan al'amarinsa, to babu shakka hukunci sai hau kansa. Wannan shine magana. Allah ya sa mu dace.